Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi wanda suke sauraron duniya gaba ɗaya cikin sada zumunta cikin social media. To wannan shugabanni namu zan yi ɗan tsokaci a kansu. Mulki fa Allah ke ba da shi, kuma da abin da ka gani yana da ƙarshe. Kuma ECOWAS wankin hula zai kai ki dare fa. ECOWAS wankin hula zai kai ki dare, saboda kun yi bacci da yawa. Yaya za a yi a ce ku ne shugabanni na duniya ƙasa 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 15, amma dubara ta kucce muku, kuma yanzu kun rasa yadda za ku yi, kuma masalahanta kuke nema? Ai ba haka ake ba. Ku yi haƙuri, idan na muku laifi ma ku gafarce ni. Zamanin da aka yi juyin mulki wannan na Nijar, ba a magana sojojin nan, ba ku yi magana da su ba, ba ku tura wakilanku ba, kuka yi alawadai, kuka sa takunkumai, kuka yanke wutarku, ha? Kuka zo kuka yi taronku a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuka ce wannan sojoji ba zaɓaɓɓu ba ne, suka tura wakilansu, kuka mai su gefe. Aka ƙare mitin, shugaba Tinubu ya tafi birnin Paris. Duniya duka abinda kuka yi a can ba wanda ya sani. Mu ce aka riƙa yi ma ya ɓata, aka ce ya ɓata, daga bayan nan aka ce ya dawo gida. ECOWAS ta zo ta yi mutum a Abuja. Wannan shugabanni na Nijar suka aiko wakilan su, sai ce kuka yi wannan wakilai ba ku san su ba, sai kuka ɗauko na tsohuwar gwamnati kuka zo kuka ce su ne naku, su kuka sani. Kun ga wannan laifi ne kuke ma wannan sojojin ɗaya bayan ɗaya. Kuma shi shugaba, kun fi mu ilimi, kun hi mu nazari, kun hi mu shiga duniya, kun hi mu komai. A wurin Allah ne ba mu sani ba, amma ya kamata a ce duk wanda Allah ya bai abu, ko mulki ko kuɗi ko wani menene ne, ya kamata a bi shi, tunda kuma an muku biyayya. Amma wannan sojoji ba ku musu biyayya ba, sai ku karɓe su. Ka taɓa gani wanda yake neman shiri da mutum ka ce za ka kai mishi yaƙi? Bayan haka Abdurrahman Tchiani ya tashi ya tafi ƙasar Togo, ya tura shugaban ƙasar Togo yana cikin ECOWAS, aka ce shi ne mai shiga tsakani. Mu fa talakawanku ne. Kuka zo aka haɗa mitin, aka ce ku je birnin Yamai a zauna a tattanna. Sai da ranar ta zo aka yi komai, aka zauna ake tsimanku. Kai Tinubu da kai da Alassane Ouattara kuka tashi kuka tafi birnin Paris. To kun ga maganar ku mai harshen damoci, maganar ku mai harshen damoci. Eh? Wannan huwa talakawa kuke kuntatawa. Wannan takunkumi da kuka sa, Magani, kun san na biliyan nawa ne ya lalace? Wannan wutar da kuka yanke da takunkumi, mutane suna asibiti, ana so a musu magani, ba wuta, magani ya lalace ya riɓe, an jibga asara. Ana so a yi magana da ku kun iya. Eh? Wannan sojoji yanzu sun zo sun ɗauki mataki wanda ya hiye musu. Ita fa duniya karka ce wai kai kaɗai in ka ce ba ka san mutum, wannan mutum ba zai samu wani ba. A'a, ba haka ake ba. Idan ka ce ba ka san wani yau, to wallahi wani buƙatar sa yake. Wannan sojojin sai kun yi mamakin su. Yanzu ga kanan kun ga abin da yake faruwa a duniya. Ƙasashen duniya ga sunan suna neman su, su haɗa hudda da su ta arziki. Kuma alhali wannan ECOWAS ɗin mu ba mu san amfaninta ba. A yau aka ce an kashe mutane, baka ji labarin ECOWAS. A yau aka ce an yi magudin zaɓe ko an yi wane ne ko an kashe mutane gaba ɗaya, duka haɗarin da yake faruwa da 'yan ta'adda gaba ɗaya, mu ba ma jin labarin ECOWAS. In ka ji mun ji labarin ECOWAS sai an yi juyin mulki. Kuma an ce ita da wai tattalin arziki. Eh? Juyin mulki ne kawai a gaban ECOWAS. Eh? To ku san da sani, ku shugabanninmu ne. Mu addu'a muke muku, kuma Allah yana gani. Ba la'anta ku muke. Kuma Allah ba azzalumin kowa ba ne ba. Allah Ubangiji ya ma Kawu Sumaila albarka. Mun ga abin da ya yi Abuja, aka maida mai martani. Ya yi ƙoƙari da dama, amma mun ga yadda aka maida mai martani. Kawu Sumaila. Ya za a yi a ce shugaban ƙasa babu wanda zai gaya mar magana? In kuka zo kuka haɗu kuka za ku yi mitin ɗinku, abin da kuke so kuke faɗa. Bai yiwuwa wannan. Bai yiwuwa yanzu kan mage ya waye. Kowa kansa ya waye yanzu a duniya. Ya? Tsakanin Nijar da Najeriya, yarenmu ɗaya, addininmu ɗaya, al'adunmu ɗaya, ga auratayya, zamantakewa. Amma idan kuka gani kuka ce za ku raba mu da su, za ku ji kunya. Kuma mulki yau in ku ne a mulki, gobe ba ku ba ne ba. Najeriya sai ta yi asara, Nijar sai ta yi asara. Ko wutar da ake Najeriya take bai Nijar, a yi yarjejeniya ce, kuma biya suke. Najeriya ta yi asara. Kamfanonuwan da suka cika Najeriya, ƙasashen duniya suka zo suke safarta komai kayan more rayuwa. Idan aka yi kifi, a misali, idan aka safarta kayan more rayuwa, misali na zan yi misali ne, 3,000, to 2,000 za a tsayar ajiye shi a Najeriya, 1,000 nan Nijar za ta siye shi. Najeriya ta yi asara. Wannan boda jiha bakwai wanda ta yi iyaka da Nijar, duk wannan Nijar ɗin da kake tsammani, wallahi bakin bodan nan da Najeriya, man Najeriya suke sha. Mai ba na gwamnati ba ne ba, gwamnati ta yi asara. Shanun da ake korarwa da tumakai da shanu da awakai da jakuna da dawaki. Ka je bakin boda ka gani, mu a bakin boda muke, dare da rana ake haurawa da dabbobi daga cikin Nijar a kawo su Najeriya. Babu dabba ɗaya wadda za ta koma cikin Nijar. Kuma Nijar ita ma ta yi asara a ɓangaren nan. Kuma Nijar, yadda ƙasashen duniyan nan suka zo, za su iya mata komai.
Yadda kuke ga kuna da kamfanonuwa a nan Najeriya, nan akwai kamfani Nijar ma, ƙasashen duniya za su zo su iya yi mata komai. Suwa suka yi asara? Amma haka ɗin da kuka yi ya yi daidai. Ai lallaɓa ku suke 'yan Nijar ɗin. Su sun maida ku 'yan uwansu ne. Amma bai kamata ku yi haka ba. Da ɗan Nijar da ɗan Najeriya bai kamata ku yi haka ba. Eh mana. Muna nan mun zira muku ido. Mun zira muku ido muna kallon ku, kuma addu'a muke dare da rana, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da yafi kyau a gare mu, a gare ku. Eh, kuma Allah ya kare mana malamanmu na gargajiya, malamanmu da sarakunanmu na gargajiya, Ubangiji Allah ya kare mana su, Nijar da Najeriya, mu da Burkina Faso da Mali. Mu ba mu san yaransu ba. Wasu mu ba mu san ba ma irin addininsu. Amma Nijar da Najeriya, wallahi wani ɗan Nijar ne in ya shigo Najeriya ba za ka gane kai ɗan Nijar ba ne wannan. Ɗan Najeriya in ya shiga Nijar ba za ka gane shi ba. Amma da ƙarfi kun zo kun tada tarihin nan, ku menene a da ba za a fake da Nijar ba a cuci Najeriya ba. Ba za a fake da Najeriya ba a cuci Nijar. Wancan shugabanni namu na baya uwayenmu haka suka yi. Amma ku kun ga abubuwan da kuke yi. Ha? To ina muku fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah mana jagoranci. Allah ɗora mu kan daidai. Ni ne Abdulrahman Saleh. Assalamu alaikum.